Magana ta biyu, sana'ul ulama alal Buhari, yabon da malaman duniya sun kawa Buhari, waɗanda kai baka cikin su ba. Mai zagin Buhari bai cikin malaman duniya, baba dai bai cikin malaman duniya, mallami ne bai cikin malaman duniya, mallamin mallami ne bai cikin malaman duniya. Shekara 100 da na wuce ba malaman duniya wani abu waɗanda aka magana. Shekaru kai ana magana shekara 1000 da wani abu, malaman duniya na yabon Buhari ya yau. Ba sadda an ka dawo Google an mallan Google ba, ba mallan Google aka magana ba. Sai da yanzu mallami in zai abu sai dai shiga Google ya zo da kwamfuta shi aza, duniyar ilimi ta ce baya. Kai sadda ba a tsayawa a diba littafi, sadda da an waɗi kwakwalo abin da Allah ka ba zuciya ta buɗe ta riƙe abu shi a ilimi. Sadda malami zai yi zaune ya karantar da hadisi 100,000 ya tashi ya wuce, ɗalibai ne zaune ɗaya suke suna na'am na'am, ya ƙare kowa ya tashi babu littafi ga hannu ne ta gobe ya dawo ya karantar da wasu, shi ne mance ba su ba su mance ba. In an shekara 100 suna kawo abin da to sannan aka waɗannan malamai aka ni ba malaman kwamfuta ba da Google. Ba malaman sai an ɗauko littafi an cika tun nan littafi na ɗauko min mujallar, ba su aka ni ba. Waɗanda aka ni waɗanda azzaune tsoron Allah ya cika masu zuciya, komi na cikin ƙirjinsu, su an malaman duniya. An gane ko? To sadda waɗannan malaman waɗanda in an waɗi mallami guda duniya ta san shi, to irin waɗannan malaman sun kai bi al-Imam al-Bukhari rahimahullah. To suna ne in ka diba za ga sana'ul ulama'i alai, yabon mallamai ga Imam Bukhari. Nan za a ga maganar da Ahmadu ibn Hanbal yayi don sun yi ma'asara da shi, da ya ce ma aka da Khurasan da mizra Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari. Ahmadu ibn Hanbal na wanga da ake ce ma Imam Ahli Sunna, an san ɗalibin al-Imam Shafi'i da shi ko ɗalibin al-Imam Malik ne. Amma Ahmadu ibn Hanbal da ya littafin musnadi ne mai hadisi wajen 40,000, kowa ya san matsayi ne ga duniya. To shi ne yake magana duk Khurasana ba ta taɓa samun mallamin da kai kamar al-Imam Buhari ba. To yau sai ka samu wani takwalin da ko ba ta bai iya zakyau ba yana bacin Buhari. Kaga ya za a yi da wannan? To kadima magana da bata ba tumul sa'iri yayi, yana magana ce ya ku waɗannan mutane, nazartu fil hadisi wa fil ra'yi wa ja'altu al fuqaha wa zuhad wal ubbad fa ma ra'aytu munzu aqartu mithla Muhammad ibn ra'aytu wala duk ya zo na da ma'abutan hankali da malamai masu ra'ayi, malaman hadisi da fuqaha da masu gudun duniya da masu bautar Allah. Yace ban taba ganin wato an tun yadda nake da ban taba ganin wata halitta irin Muhammad Buhari ba. Kadiba abin da Abu Hatim Razi ya faɗi, babban malamin nan mai hadisi, ya ce Muhammadu ibn Isma'ila a'lama man dakhala ila ko shiga Iraki babu mai ilimi kamar shi. Kadiba abin da wato ainihin mu je gaba dan ba sai na kawo komi ba, wato ainihin abin da Musulmun al-Hajjaj wa qala Muslimun al-Hajjaj lil Buhari, wanga mai musulmi dama dan makaranta ne na, abin da ya ce da yake ce ma malamin sa Buhari, ya ce da'ani aqbalu rijlaka, bari in sumbulci aqbalu rijlaka, in sumbulci ƙahawunka Buhari, ya ustad al ustazin, ya ma farfesan farfesoshi, wa sayyid al muhaddisin, ya shugaban malaman hadisi, wa dabibal hadisi fi ilmi, ya doktan hadisi, malamin hadisi. In hadisi na da ciruta wa a dokta ne al-Imam al-Bukhari. In baka taba jin doktan hadisi ba to Imam al-Bukhari na. Ga abin da mai Tirmizi yake faɗa, Tirmizi ga da ka yawo duniya, Buhari malami ne na. Abin da ce lam ara hadan bil Iraqi wala bi Khurasan da fi ma'ana ilal wa tarihi wa ma'rifat al asanid khabir ahadan a'lam min Muhammad ibn Isma'il. Yace da Khurasan da Iraqi ha Khurasan ban taba ganin babban malami ba wanda an masani illa hadisi da tarihinsa da kuma haƙiƙanin isnadinsa, babu wani babban malami kamar al-Imam al-Bukhari. Abin da babban malami Abu Ahmad al-Hakim yake cewa kana al-Bukhari ahad al-a'imma fi ma'rifat al-hadith wa jami. Buhari shi wato ya kasance ɗaya daga cikin shugabanni a cikin sanin hadisi da tara hadisi. To haka dai malamai ga sunan in kuka tahi har zuwa gaba duk su ne ba zan tsaya wato ainihin duk magana akan su ba, daban-daban. Ga maganganun su Ibn Kasir nan, ga maganganun su Iraki nan, su Tajuddin Subki. Shi Tajuddin Subki a shayi na 9 abin da ma ya ce kana Buhari imamul muslimina, shi a shugaban musulmi, wa qurwatul mu'minina, shi a abin koyin mu'minai, wa shaykh muwahhidina, ko kadai ta Allah. Imamul Buhari amma an mallami ne, wal ma'awwal alai, kuma shine abin dogara fi ahadith sayyidil mursalina. To kaga na'am, Alhafiz Zahabi Ya ce a shayi na 10, Al-Bukhari Shehul Islam shine Imamul Huffaz, duk wani hafiz wanda alhafiz wanda hadisi hadisi 100,000 ga kai ne. Ya ce Buhari an mallami ne. Kana ra'asa bin zaka, in kana magana hankali to shi a shugaban hankali gaba ne. Duk wani mai hankali shi a shugaba ne, kuma shi ne shugaban ilimi, shi ne shugaba ga tsantseni da ibada. Ba dai sai na tsaya ba, bari mu je gaba. Ya bayan Allah, in ma ƙara ba gaba za mu ga shahadatul akizi na alal Bukhari, malaman da suka karɓi Buhari gare ɗalibai ne, ba zan yi magana su ba. Akwai sababin tasnifi, dalilin da ya saye Buhari, ba zan yi magana akan sa ba, amma ya kawo malamai ne da shauƙin da a cikin zuciya ta har ta yin wannan Buhari ne. Har ma yake cewa wata rana da kai ne yake cewa da niyyar yadda zai yi, ya yi maholkin Annabi yana kore ma manzon Allah kuda, yana manzon Allah hita, yana kore mai kuda. To har ya ce, to a cikin wannan za ku ganan a wannan shayi na 12, shedara ta mai miba ta ƙasa, inda yake cewa lokacin da wato ainihin so ne ya ƙarfafa wajen ya rubuta wannan littafi, bayan malaminsa Ishaq ibn Rahawayh ya ba shi shawara da ya je ya rubuta littafin hadisi, sai ce wa ka'anni waqifun bayna yadayhi, ya ce ya ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manami, ce na mulki manzon Allah cikin kwana, wa ka'anni waqifun bayna yadayhi, kamar ina gaba gaba, wato tsaye, wato gani ga manzon Allah ne ina gaba ne yana fuskanta ta. Wace wa biyadi mirwaha azuba, ina da magireci ina kore mai wasu ƙura. Fasa arda ba Allah ma'abin tambayi malamai ma'abu ba su fassara mawalki, kaga komai a bashi da ilimi ne ba hari kira. Yace sai suka ce min anta tazuba anu laka, ba za ka kore ma manzon Allah ƙarya. Fa huwa alladhi hamalani ala ikhraj sahih, ya ce to shi yake sannan wallafa wannan littafi ingantacce. Wannan sai takaitaccen tarihin sa, kuma ba zai magana akai ne ba. Akwai magana akan lokacin da yana wallafa wannan littafi, wato ya samu shekara wajen 16 yana wallafa wannan littafi. In kun diba a shayi na 13, sai da ce sannabtu kitaba sayi listat ashara sana, shekara 16, harratu min tabi'at, ya ce na yi sai akan hadisi 600,000 da na hardace. Yanzu da masu yayi Buhari wani ko hadisi 10 bai daga kai ne, hadisi 600,000 a cikin su ya kidda sai Bukhari. To akwai makamin tasnif inda ya fara rubuta wannan littafi. Yana cewa ya wallafa littafin Sahih Bukhari. A cikin wannan littafi ya a cikin wannan bayani za ku ga ya ce sannabtu kitabi al-jami' bil Madina haram, a masallacin manzon Allah na Madina nan ya wallafa littafin Bukhari. Wa ma adkhaltu fihi hadisan hatta sahabtu Allah ta'ala wa sallaitu rak'atayn wa tayaqantu sa'atahu. Yadda yake in zai rubuta hadisi, masallacin manzon Allah yake zuwa raula shi sallah na fila raka'a biyu, shi istihara, shi roƙi Allah ɗin hadisi ga ingantacce na, sai ya tabbatar da ingancin shi sannan ya rubuta shi. Malamai suka ce amma mafi yawan hadisan haka yi, domin akwai waɗanda sai da ya zo a waɗansu garari garuruwa ya rubuta su, kamar za ga Ibn Hajar ya magana, amma dai ba zan tsaya maganan nan ba. Saboda haka Bukhari dai ga sauran littafai nan, ga mubasharatu nan,